Lajinatu Du'ati Sunna, wato lajina ta malamai masu wa'azi na Ahlus Sunna na jihar Kano gaba ɗaya. Mun ji daɗi da aka ba mu dama, an ga takardar mu ta ƙorafin mu, kuma aka ba mu dama mu zo mu gan kama directly. Allah ya sani muna kyautata muku zato, kuna sauraron mu, kuma kuna jin bayanan mu, kuma ku wakilai ne na wato na mutanen Kano gaba ɗaya. Duk wanda ya zama shugaba dole ne ya ba wa kowane ɓangare hakkinsa, kamar uba ne dole ya kula da hakkin kowane ɗa. Abu na farko, jihar Kano yanzu muna cikin wani yanayi na damuwa kafin ni sanin matsalolin tsaro da suke ta bunko mana, muna cikin addu'a da roƙon Allah. Gwamnati ta yi iya ƙoƙari kar ta tara wa kanta wata damuwar, ma'ana bayan laruran tsaro da ake tunani da fitintinu da sauransu, to kada a gayyato wani abu daban kuma da zai zo ya daɗa tada hankalin mutane, musamman al'amari da ya shafi addini. Idan yadda za a yi a sulhunta shi, a gyara shi, a gama lafiya, muna tafiya tare uwa ɗaya uba ɗaya, wannan zai kyau. Shawara ce nake ba gwamnati. Sannan kuma gwamnati ita fa ta sani ta kowa da kowa ne. Yawan wancan ko tarin wancan, kowa yana da haƙƙi, ko jariri ne ƙarami za a ba shi damansa. Abu na biyu, akwai abin da yake faruwa yanzu a jihar Kano ranka ya daɗe, wato wanda gwamnati ya kamata sa baki ta yi amfani da malamai a fitar da wata manufa a kanta. Maganar cewa wato ƙadiyar blasphemy, ya zagi annabi, ya ci mutuncin annabi. Yanzu kurin idan mutum yana so ya ci mutuncin ka, ko ya faɗa da kai, ko ya haɗa ka da gwamnati, ko ya haɗa ka da mabiya, ko ya haɗa ka da al'umma, kurin sai je ɗauko maganar ka, shi ne fa zai fassara cewa ka zagi annabin. Ba malaman addini ne da suka san ilimin addinin za su fassara an zagi annabin ba. Sai kuma ya zo ya zanga-zanga, ko ya je ya liƙa a Facebook, ko ya je ya faɗa inda zai faɗa, kuma a zo a saurare shi cewa ai wane ya ci mutuncin annabi. To ya kamata gwamnati ta gane cewa tana shugabantar al'umma ne daban. Yanzu bambancin mu da ɗariƙa da sunna, shekaru aru-aru tun da aka zo ake da'awa, yau su faɗa gobe mu faɗa. In dai Ahlus sunna zai wa'azi, to ko ɗan bid'a ko ɗan ɗariƙa sai ya ce ya soke shi. Haka in ɗan ɗariƙa zai wa'azinsa, shi ma Ahlus sunna zai ce ɗan ɗariƙa ya taɓa addini. To wannan tsohuwar aba ce tana tafe, amma me zai kashe ta? Ilimi da karatu. Don haka gwamnati ta gane cewa wannan sira'a jayayya ɗin tsakanin wannan ɓangaren da wannan ɓangaren daman fa akwai shi, ba yanzu aka kawo shi ba. Idan na da can ba su iya magance shi ba sai da hikimomi da dabaru, to ita ma nan gwamnatin ta yi ƙoƙari ta yi hikima da dabaru, ta amfani da dattaku a samu a gama lafiya. Don haka wannan ƙadiyar ta ɗan uwa Malam Lawan da yake faruwa, kowa ya sani, wancan ya faru, wancan ya faru, wancan ya faru, kuma mutane suna ta faɗin albarkacin baki. Wasu mutane ranka ya daɗe suna ganin cewa tunda watakila akwai wani wanda aka je aka kama shi aka ɗaure shi a wani ɓangare, to bari a nemo masa abokin zama shi ma a cikin watakila Ahlus sunna, shi ma su je su ci gaba da zama a can, ya zamanto an ce an yi balansin kenan. To muna jin tsoron kada a buɗe wannan ƙofa ya zama kuma kowace gwamnati ita ma ta zo akwai malamin da za ta kama ta ɗaure kuna makamancin wannan. Don haka muna ba da shawara a miƙa abun nan ga masana. Idan Ƙur'ani ya ce idan abu ya zo na ilimi, to a maida shi ga masu ilimi su tattauna. Malamai da kuka kira su, kuka zauna da su, kuka aminta da su, to su ne za su ba da fassarar wannan zagin annabi ne ko ba zagin annabi. Ku kafa doka kada wani ya sake zuwa ya postin cewa wane ya zagi annabi, sai ya kai wa shura. Akwai kwamitin shari'a a Kano, akwai shura a Kano, su kai complaint ɗinsu kafin ka liƙa a Facebook cewa wane ya zagi annabi, kai wa kwamitin shura, kai wa shari'a commission, su je su duba su darasan wannan ya cancanta a ce an zagi annabi. Saboda me? Rayukanmu suna cikin haɗari. Duk malamin da aka ce ya zagi annabi, wani fa bai zai duba me ya faɗa ba, kawai za a ce ya zagi annabi, a iya tsare shi a hanya a kashe shi ko na makamanci wannan. Wannan ni shine shawara ta, kuma wannan abin da takardar mu take ɗan kenan. Kuma muna da kyakkyawan zaton gwamnatin Kano za ta yi mana kyakkyawan adalci don duk mu 'ya'yanta ne. Muna da kyakkyawan zato cewa insha Allah za a yi adalci a cikin wannan abun, a duba shi duba na ilimi da basira. Allah ya maka albarka, mun gode ƙwarai da gaske.
To, auzu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ala wa ba'du. Mai girma sakatare na gwamnatin jihar Kano, babu shakka muna godiya da wannan dama da aka bayar Bayan takarda da aka turo kuma jiya aka kirawo domin yau mu zo mu gabatar da jawabai kai tsaye zuwa gare ku. To muna godiya bisa wannan girmamawa da aka yi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya jangora. Abu na biyu, ɗori akan abin da Dr. Abdallah ya faɗa cewa duk wanda ya kalli abubuwan da suke kaiwa suke kawowa a jihar Kano, abubuwa ne wanda kusan ana nema a kawo ruɗani ne da gangan, saboda jawaban da ake ta faɗa ba yau suka fara ba, sun ɗauki malamanmu ɗaya bayan ɗaya waɗanda suke jifansu da waɗannan kalamai na cewa ko sun ci mutuncin annabi ko sun yi muzanci ga annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kamar yadda dakta ya faɗa, kusan tunaninsu shine su nema wa wani wanda ya tabbata da hukunci na kotu cewa shi ya aikata wannan laifin, su samar masa da ɗan uwa domin shi ma a hukunta shi. Wanda alhamdulillahi duk wanda ya kalli abubuwan da suka faru a shekarun baya a gwamnatin da ta gabata ya san tsarin da al'ummar musulmi suka bi a wannan jiha na ganin cewa wanda suka aikata irin wannan laifin an hukunta su. Kes ɗin da ya faru wanda aka tabbatar da ɗaya daga ciki cewa ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam, malamai ne suka zauna suka rubuta takarda suka yi korafi zuwa ga gwamnati. Ba zanga-zanga suka yi ba, ba tashin hankali suka yi ba, ba kone-kone suka yi ba. Takarda suka rubuta na korafi, kuma korafin da suka yi ba su ce gwamnati kama wane ba, ba su ce gwamnati hukunta wane ba, a'a cewa suka yi a haɗa mu da shi a zauna a tattauna. Kuma gwamnati ta amsa kira, aka zo aka zauna aka tattauna a idon duniya, kowa ya gani, kuma ya tabbata cewa shi wancan ya aikata wannan laifi. Daga nan aka kai shi kotu, kotu ta ma tabbatar da laifinsa. So da haka kenan duk wani wanda zai zo ya jefi malamanmu ko ya jefi wani ɗaya daga cikinmu da cewa zagi manzo Allah sallallahu, batu ne na ya idan ma gwamnati tana da dama ta shirya zama tsakanin shi wanda yake da'awar cewa an zagi annabi sallama da wanda ake tuhuma din, a zo a zauna a tattauna a gani shin wannan din zagi ne ko ba zagi ba ne. In ta tabbata cewa ƙazafi ne ake mana ko ake wa malamanmu ko ake wa 'yan uwanmu abokan da'awa, to muna da buƙata, muna da haƙƙi na gwamnati ɗauki mataki a kai. Sau da abubuwan nan sun faru ba ɗaya ba biyu ba, ko mallam wannan kusan kes ne na biyu ko na uku a kansa a iya wannan shekarar. Kafin shi akwai malamanmu waɗanda su ma aka yi musu irin waɗannan tuhume-tuhume. Abu na uku, ranka ya daɗe, kusan in ka kalli abubuwan, alhamdulillahi ahlus sunna a wannan jiha kullum wa'azinsu shine a zauna lafiya, shine a samu kwanciyar hankali tsakanin al'umma. Amma za ka ga irin abubuwa da ake na tunzurawa, abubuwan da ake na fusatawa, abubuwan da ake na ta'addanci da ake mana, za ka samu cewa kullum muna gaya mutanen mu kada su ɗauki doka a hannu. Hatta wannan cases ɗin da suke faruwa kwanan nan, an je an ƙona mana masallaci, an ƙona mana makaranta, an nemi a kashe ɗaya daga cikinmu, amma ba tare da ɗaya daga cikinmu ya yi martani a kai ba. Hasali sai dai kira da hukuma da gwamnati akan cewa lallai ta tsawatar, ta shigo ciki, ta ɗauki mataki. So da haka muna kira irin ƙoƙarin da kuke yi na a samu zaman lafiya a wannan jiha tamu abu ne mai kyau, muna goyon bayan ku a kai, kuma a matsayinmu na 'ya'yanku muna neman lallai ku tsaya ku ga cewa an yi adalci a cikin wannan abubuwa. Allah ya datar da ku. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Akwai dai sauran, to amma dai sauran mu yanzu minti 15. Shi minti nawa aka bawa? Shi ne majalisa minti nawa za a bashi? Minti ɗaya za a baka kai? Minti ɗaya dai, minti ɗaya za a baka. To kada ka yi ma'ana sosai. Saboda ba ki gaba ɗaya
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala as'adun nabiyina wa ashrafil mursalin. Assalamu alaikum. Sunana Barista Ishaq Adam Ishaq. A ranka daɗe, bayan sallama muna godiya da kuma fata alkhairi. Dukan mu abin da muke magana akan wannan matsalar shine magana ta adalci. Dama shugabanci abin da aka san shi, abin da yake wajibi a kansa shine adalci. Kuma zan gini na akan maganar Malam Kabiru. Waɗannan abubuwan haka ake yi mana su, yau a ce mun yi kaza, gobe a ce mun yi kaza. Kuma hujja, mutanen da hujja biyu suke so su amfani. Hujja ta farko, kamar yadda ya gabata, wani malami ya yi haka, an tara malamai, an je kotu, an hukunta shi.
To abu na biyu kuma da mutane suke so bayan wannan ramo gayya da suke so a yi, to magana ce ta gaskiya ta hakika wacce ba za a ɓoye ta ba, shine kamar Malam Tarami yana da ɗan problem da gwamnati saboda matsalar siyasa. To bari su yi amfani da wannan damar don tunzura gwamnati ta zo ta ɗauki mataki a kansa saboda abin da ke tsakaninsa da gwamnati. Wanda shi kuma a shugaba abin da Allah maɗaukin sarki ce shine ya adalci. Kuma adalcin nan za a yi shi ne a ƙarƙashin doka. Akwai doka ta addini, sannan akwai doka kuma ta zamani wacce ta ba da damar a saurari mutum, a ji daga gare shi ya kare kansa, ko a yi wani bayanai na dalilai don ya zanto cewa in za a mai hukunci, a mai hukunci akan abin da shi ne ya dace. Amma dai waɗannan abubuwan guda biyu, gaskiyar magana, gwamnati ya kamata ta kula da su. Mutane suna tunzuro wannan maganar saboda kila malamin su yayi kuma an samu hujjoji a kansa. Na biyu kuma suna so su amfani da damar cewa Malam Lawan kamar tsakaninsa da gwamnatin Kano akwai matsala, bari a gayyato gwamnatin Kano don ta masa wasu abubuwa ko da bai yi ba. To a nan gurin muna buƙatar adalci. Shi gwamna in ya riga ya hau, ya zama gwamnan al'umma, kuma ka'ida a ƙarƙashin constitution yake tafiya. Constitution ko yi bayanin cewa shine doka ta sama, sannan duk wani shugaba dole ne ya tafi in accordance with the provision of the constitution. Sannan kuma abu na uku shine kowa yana ƙarƙashin doka. To a amfani da wannan dokokin wajen warware wannan matsaloli don ya zanto cewa an zauna lafiya. Assalamu alaikum warahmatullah.
Shi malam
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Dr. Muhammad Alhassan dan Malam. Ina kira ga da farko dai ina godiya ga shi sakataren gwamnati da ya ba mu wannan dama. Sannan kuma abin da nake so na magana akai shine jiya na saurari zama da masu kawo korafi suka yi a wannan ofishin. Kuma daga cikin abin da suka buƙata shine za su gabatar da kamar sauti ko kuma CD ko kuma flash wanda ya ƙunshi maganganun shi Malam Lawan. To kamar yadda muka sani a wannan zamani akwai abin da ake yi na datso maganar mutum wani yanki, wanda wannan yankin idan shi kaɗai aka saurara to lallai za a yi hukunci akan mutum. Amma kuma da za a samu ainihin maganar tashi sai a ga cewa shi ainihin ma yabo yake ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka mu ma abin da muke so shine gwamnati ta ba mu dama sai mu gabatar da dukkanin wani sauti da suke da shi suka gabatar idan korafi akan Malam Lawan, to mu kuma sai mu gabatar da ainihin na hakika ɗin wanda yake ba yanke shi aka ciro ta gaba a ciki ba. Wannan shine bayani na a taƙaice. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yanzu haka akwai wannan ko akwai wannan na ƙarshen, akwai guda ɗaya cikin tara da don sai a haɗa in mai girma ya amince sai a haɗa. To ni dai ni ne na kada ba suna Shugaban kwamiti.